أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu ta Magunguna a Musulunci TV, tare da ni Nazir Muhammad Faska, wanda matsalan da za mu yi magana a kai shine ɗaukewar sha'awa na ɗa namiji. Ɗaukewar sha'awa na ɗa namiji wani ciwo ne da yake ɗaukewa ɗa namiji sha'awa, ya kasance kwata-kwata baya jin sha'awa na ya sadu da iyalin shi, kuma ko da ya ainihin kusanci iyalin shi bai iya ɗaukan wani lokaci a ta yanda har ma zai gamsar da iyalin nashi. So shi wannan ciwo na ɗaukewar sha'awa akwai abubuwan da suke kawo shi. Wasu abubuwa ne kamar guda huɗu. Na farko shine ana samun ɗaukewar sha'awa sakamakon urinary tract infection, UTI kenan, wanda yana ɗaukewa ɗa namiji sha'awa. Wanda ya samu ɗaukewan sha'awa na urinary tract infection, akwai abubuwan da zai nema ya yi amfani da su don magance wannan matsala insha Allah. Na farko za a samo kankana. In aka samo kankana kamar ta ₦200, sai a cire ƙwallon da jan na ciki. Sannan kuma sai a samo zanjabil, shine ɗanyen citta. In aka samo ɗanyen citta guda ɗaya, sai a kankare bayan shi. Sannan sai a samo athum, shine tafarnuwa. Za a samo tafarnuwa ɗin kamar dunƙule ɗaya. In aka samo dunƙule ɗaya sai a raba. In aka raba sai a ainihin yi amfani da rabi. Sannan sai a samo kanumfari cikin babban cokali ɗaya. In aka samo waɗannan abubuwa guda huɗu sai a haɗa su guri ɗaya, a sa ruwa. Idan aka sa ruwa sai a yi blending ɗinsu. In aka yi blending ɗinsu sai a tace. In aka tace sai a ɗora su akan wuta a dafa shi. In aka dafa shi, bayan an dafa shi sai a zuba zuma cokali uku, sai a ringa sha sau uku a rana. Idan ciwon bai yi tsanani ba a sha sau ɗaya a rana. Idan ya yi tsanani kuma a sha sau uku a rana. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ɗaukewan sha'awa sakamakon UTI, urinary tract infection kenan insha Allah. Sannan akwai ɗaukewan sha'awa sakamakon prostate enlargement. Prostate enlargement yana ɗaukewa ɗa namiji sha'awa shi ma. Wanda ya samu ɗaukewan sha'awa sakamakon prostate enlargement shine matsala na yawan fitsari da zafin fitsari ko wuyan fitan fitsari. Abin da za a samu shine za a samo na ɗaya, za a samo ganyen gwanda babban falle guda ɗaya, sai a raba shi biyu sai a ɗau rabi. In aka samo ganyen gwanda guda ɗaya aka raba shi biyu sai a ɗau rabi. Sannan sai a samo atom, tafarnuwa, sai a samo kamar guda uku, pieces ɗinta kenan ake so, sai a samo kamar guda uku. In aka samo waɗannan sai a ainihin tafasa su a ringa sha su uku a rana. In aka tafasa ganyen gwanda rabin falle ɗaya da tafarnuwa guda uku aka tafasa sai a ringa sha su uku a rana, safe da rana da daddare. Wannan yana da tasiri sosai wajen dawo da ɗa namiji sha'awarsa wanda prostate enlargement ya haifar. Sa'an nan kuma haɗi na biyu akan wannan matsala na prostate enlargement, za a iya samo waɗannan abubuwa. Na farko za a samo parsley, za a samo ainihin ganyen bakdonus kenan. In aka samo ganyen bakdonus kamar na ₦200, sai a samo zanjabil, za a samo citta kamar guda ɗaya, sai a kankare bayanta. Sannan sai a samo atom, shine tafarnuwa, a samo dunƙule uku. Sannan sai a samo pure water guda uku. In aka samo pure water guda uku sai a haɗa su a tafasa. In aka tafasa sai a juye. In aka juye sai a ainihin, in aka tafasa sai a juye, sai a ainihin ƙara ɗora shi akan wuta a karo na biyu, a ba shi wuta, a bar shi har sai ya huce. In aka bar shi sai ya huce, sannan ainihin in aka bar shi ya huce sai a ringa sha. Yana da tasiri sosai. Yana maganin wannan haɗin da muka faɗa, yana maganin uric acid, shine matsala na ciwon ƙashi. Sannan yana maganin UTI, Matsala na urinary tract infection, sannan yana maganin prostate, bi ma'ana magani na ainihin matsalan fitsari da zafin fitsari da yawan fitar fitsari. Sannan yana magance matsalan fitsarin kwance idan aka haɗa wannan haɗin. Bi ma'ana za a samo parsley, bakdonus kenan, sannan sai a samo citta guda ɗaya, sai a samo tafarnuwa dunƙule uku, sai pure water guda uku, sai a haɗa su a tafasa. In aka tafasa za a ainihin, in aka ainihin tafasa shi, sai a ainihin sake a tace. In an tace sai a sake ɗan ɗora shi a wuta, a bar shi ya huce, sai a ringa sha. Yana da tasiri sosai insha Allah. Sa'an nan akwai wanda yake samun ɗaukewar sha'awa sakamakon diabetes, bi ma'ana ciwon suga kenan. Wanda ya samu matsala na ɗaukewar sha'awa sakamakon ciwon diabetes, abin da zai samu shine zai samo maskrin, shine bishiyan dogon yaro. Zai samo ganyen bishiyan dogon yaro. Wannan doguwan bishiyan za a samo ganyenta kaman guda 20. Aka samo guda 20 sai a wanke shi da gishiri. In aka wanke shi da gishiri sai a tafasa shi da ruwa pure water guda huɗu, bi ma'ana lita 2 kenan. Sannan sai a samo ganyen gwanda guda ɗaya a sa a ciki a tafasa gaba ɗaya. In aka tafasa za a ringa sha sau biyu ko sau uku a rana. Yana da tasiri sosai wajen dawowa da ɗa namiji sha'awarsa wanda ciwon suga ya ɗauke mishi. Sannan akwai ɗaukewar sha'awa sakamakon matsala na basir. Wanda basir ya ɗauke mishi sha'awa, shi kuma zai samo bagaruwa. In ya samu bagaruwa sai ya samo gishiri, sai a haɗa a tafasa. In aka tafasa sai ya ringa zama a ciki. Wannan shine haɗi na farko wanda bi ma'ana basir ɗin shi alkhariji ne, na waje. Sannan haɗi na biyu akan matsala na basir wanda ya ɗauke wa ɗa namiji sha'awa, za a samo saiwar mangwaro. In aka samo saiwar mangwaro sai a wanke shi da gishiri. Aka wanke shi da gishiri, sannan sai a samo sassaƙen mangwaro a haɗa su sai a tafasa. In aka tafasa da ruwa sai mutum ya ringa sha sau biyu ko sau uku a rana. Shi ma yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ainihin ɗaukewar sha'awa sakamakon matsala na basir. Haka ga wanda ya samu matsala na ɗaukewar sha'awa zai iya samo sassaƙen dogon yaro. Waccan bishiyan dai da muka faɗa, doguwan bishiyan nan, za a samo sassaƙenta cikin faɗin hannu ɗaya. Sannan sai a samo ainihin saiwarta, shi kuma ya kasance tsawon hannu ɗaya. Sai a samo pure water guda huɗu, lita 2 kenan na ruwa, sai a ainihin tafasa. Bayan ya huce sai a sake tafasawa. In aka sake tafasawa sai a bar shi ya kwana, sai a ringa sha. Yana da tasiri sosai wajen dawowa da ɗa namiji sha'awar shi da ta ɗauke. Haka ga wanda ke fama da matsala har yanzu akan matsala na ɗaukewar sha'awa, zai samo waɗannan haɗi wanda suna da tasiri sosai wajen dawowa da ɗa namiji sha'awa. Na farko za a samo garin hulba cokali 6. Sannan bayan an samo garin hulba cokali 6, sai a samo garin ƙustul hindi cokali 3. In aka samo garin ƙustul hindi cokali 3, sai a samo lubbanin zakar cokali 3 shi ma. In aka samo lubbanin zakar cokali 3, sai a samo zuma lita 1, zuman ya kasance mai kyau. Za a samo zuma lita 1 da rabi. In aka samo zuma lita 1 da rabi, sai a haɗa su. In aka haɗa a guri ɗaya, sai a ainihin a haɗa garukan maganin kenan guri ɗaya da man zaitun. In aka samo shi man zaitun ɗin zai kasance cokali 3, sai a samo kuma man jirjir 60 ml kenan. In aka samo shi, shi ma sai a ainihin haɗa da shi. In aka haɗa su guri guda, sai a ɗora zuman akan wuta. Bi ma'ana zuman za a fara ɗora akan wuta. Idan zuman ya fara zafi, sai a ainihin samo kaltuffa. Kaltuffa, za a samo kaltuffa cokali 3 ko kuma 4. A samo cokali 3 ko 4, sai a ainihin zuba shi a cikin garin magungunan. In aka zuba a cikin garin magungunan, sai a zuba a gauraya shi a cikin zuma ɗin. In aka gauraya shi a cikin zuma, sai a bar shi a kan wuta na tsawon awa 1. Bayan an bar shi a kan wuta na tsawon awa 1, in aka sauke, bayan ya huce, sai a ringa sha sau uku a rana. Wannan haɗin yana da tasiri sosai wajen dawowa da ɗa namiji sha'awarsa da ta ɗauke, da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Har wa yau, haɗi akan ainihin matsala na ɗaukewar sha'awa, mutum zai iya amfani da wannan haɗin ya samo ɗanyar citta In ya samo ɗanyar citta, sai ya samu albasa. In aka samo albasa, sai a samo lemon tsami. Aka samo lemon tsami, sai a ainihin tafasa. In aka tafasa, sai mutum ya ringa sha, shi ma yana da tasiri sosai wajen dawowa da ɗa namiji sha'awarsa da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Har wa yau akwai abin da haɗin da ainihin za a iya yi domin shi ma dawowa da ainihin ɗa namiji sha'awar shi da ta ɗauke. Na farko za a samo kirfas, shi ne salary kenan. In aka samo wannan salary ɗin guda ɗaya, sai a wanke shi da gishiri. In aka wanke shi da gishiri, sai a samu albasa a yayyanka. In aka yayyanka, sannan sai a samo ɗanyen citta guda uku a kankare bayanta. Aka samo ɗanyen citta guda uku aka kankare bayanta, sai a samo tafarnuwa dunƙule ɗaya. In aka samu tafarnuwa dunƙule ɗaya, sai a haɗa, a tafasa, a tace. In aka tafasa su, sai a tace. Idan an tace, idan babu ciwon siga, sai mutum ya sa zuma cokali 6. Idan kuma akwai ciwon siga, sai a sa cokali, zuma ɗin ya zama cokali 3, sai a sake tafasawa. In an tafasa, sai mutum ya ringa sha sau uku ko sau biyu a rana. Yana da tasiri sosai wajen dawowa da ɗa namiji sha'awarsa da ta ɗauke da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne magunguna akan abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa na ɗa namiji sakamakon wasu matsaloli da muka ambata. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yaye dukkanin cututtukan da suke damun mu, marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ƙara mana mai amfani, ka ba mu ikon yin aikin da kake so kai da shi da ita. Naku mai magana Naziru Muhammad Faska. Kar ku manta da ku danna mana subscribe a cikin wannan shiri namu, da kuma danna ƙararrawar sanarwa ta yanda da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku. Mun gode da kallon mu da sauraron mu.